تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
A sanyin safiyar ranar Larabar da ta shige ce al'ummar musulmai na kasa suka bi sauran al'ummar musulmai na duniya baki daya a wurin gudanar da bikin sallar Idil Adha, inda jama'a suka kai jiki domin gudanar da bikin sallar Idil Adha a unguwanni daban-daban. A cikin gudanar da bikin sallar Idil Adha da gudanar da yankar dabbobi na layya don bin dokokin Allah Madaukakin Sarki, kamar yadda kakarmu Annabi Ibrahim alaihi salam ya bi umarnin Allah a yayin da Allah ya umurce shi da ya yanka dansa daya kadai mai suna Annabi Ismail alaihi salam. Bayan bin umarnin Allah, sai Allah ya fanshi dansa Annabi Ismail alaihi salam, inda ya umurci Mala'ika Jibril da ya kawo masa babban karo domin ya yi layya a madadin yankan dansa Annabi Ismail alaihi salam. A dandalin Independent a tsakiyar birnin Accra, limamin limamai na kasar Ghana, Sheikh Professor Dr. Usman Nuhu Sharubutu ne ya shugabanci al'umman musulmai a bikin sallar Idil Adha, wanda ya samu halartan shugaban kasar Ghana, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, da mataimakin shugaban kasar Ghana, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, da mai dakinsa Hajiya Samira Bawumia, da wasu ministoci da manyan jami'an gwamnati da sauran jama'ar musulmai. Shugaban kasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo a yayin jawabinsa ga al'umma musulmai ya fada cewa gwamnati za ta ci gaba da aiwatar da manufofi da shirye-shirye mafi dacewa da inganta ci gaban rayuwar al'ummar kasar Ghana. Shugaba Nana Akufo-Addo ya kara da cewa burin gwamnati na aiwatar da sabbin ingantattun manufofi da shirye-shiryen da ke da nufin magance da kuma tallafawa al'umma tsadar rayuwa da matsalolin tattalin arziki da gwamnati ke fuskanta, inda hakan ya kai ga neman taimakon agajin kudi domin tallafawa gudanarwa ayyukan gwamnati daga asusun bada lamuni na duniya, wato IMF, domin fitar da kasar Ghana daga cikin matsalolin tattalin arziki da kasar Ghana ke fuskanta a halin yanzu. Sai dai waɗannan matsaloli, a fadar shugaban kasar Ghana, ya janyo sakamakon bunkasa karfin tattalin arzikin kasar Ghana da kaso 4.2% a cikin dari a cikin watannin ukun farkon wannan shekarar. A karamar hukumar Ga ta Gabas kuma, daruruwar jama'ar musulmai ne suka taru domin gudanar da sallar Idil Adha a filin wasan makarantar Ahmadiyya School Park. A yayin gabatar da hudubar sallar Idil Adha, shugaban mazhabar Ahmadiyya na kasar Ghana, Maulvi Muhammad bin Saleh, ya yi kira ga al'umma musulmai da su yi kwaikwayo da hali na gari na Annabi Ibrahim alaihi salam da irin jarabtar da Allah ya yi masa, wanda ya kai ga karuwar imani da samun kusantar mahalicci Allah Madaukakin Sarki. Har ila yau, shugaban mazhabar Ahmadiyya ya yi kira ga shugabannin al'umma a unguwanni da na kasa baki daya da su yi koyi da halin sadaukarwa a cikin aikin shugabancin al'umma da nufin samar da ci gaba da kamanta gaskiya da yin adalci a cikin shugabanci, domin wata rana za mu saya a gaban Allah domin yin bayanin ayyukan da muka aikata a rayuwarmu ta duniya. Bai gushe ba, ya ci gaba da yin karin haske inda ya tunasar da shugabannin cewa su yi kwaikwayo da kyawawar halayyan Annabi Muhammad, sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da cewa shugabanni dai hadimai ne na al'umma, domin za su saya a gaban Allah da yin bayanin yadda suka gudanar da mulkinsu a gaban Allah Madaukakin Sarki a ranar kiyama.
A farfajiyar babban zauren taron kasa na State House, mataimakin limamin mazhabar Ahlus Sunna wal Jama'a, Sheikh Muhammad Kamil Muhammad ne ya shugabanci dubban al'ummar musulman Ahlus Sunna wal Jama'a a yayin bikin sallar Idil Adha. A yayin gabatar da hudubarsa, ya shawarci gwamnati da mambobin majalisar dokoki na Ghana da su hanzarta aiwatar da kudirin dokar haramta harkokin 'yan luwadi da madigo, wato LGBTQ+, daga cikin kasar Ghana. Sai dai ya kara da shawartan al'umma da su rinka lura da sa ido da kuma yin tir da kin jefawa mambobin majalisar dokoki da suke goyon bayan harkokin 'yan madigo da luwadi a yayin gudanar da zabubbukar shugaban kasa da na mambobin majalisar dokoki a babban zaben kasa na shekarar 2024.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Ministan jihar Ashanti, Honorable Simon Osei Mensah, ya bayyana cewa gwamnatin Ghana na ɗaukan matakai domin tabbatar da cewa ta magance matsaloli da ke addaban ƙasar, musamman na tattalin arziki da ma ilimi da dai sauransu. Ministan na jawabin ne yayin da anka kammala sallah na Idin Layya a babbar masallacin Juma'an birnin Kumasi. Ministan dai ya jaddada cewa gwamnati ta bullo da tsare-tsare kamar shirin ɗaukan ɗawainiyar karatun ɗalibai ta Free SHS da kuma One District One Factory, wato samar ma kowace gunduma masana'anta, a ƙoƙarin da gwamnati ke yi na neman magance matsalar rashin sana'ar yi da dai sauransu. Ya ce abin da suke bukata shine addu'a da haɗin kai domin ganin ƙasar Ghana ta samu karbuwa.
As we all know, the government and religious organizations share common interest for the well-being of Ghanaians.
To sai dai a nasa jawabi, mai wakiltan kujeran Zango a jihar Ashanti, Alhaji Ibrahim Abdulrahman, ya bayyana cewa ko shakka babu akwai muhimmanci da al'umman ƙasa su baiwa gwamnati haɗin kai domin tabbatar da cewa ta cimma manufofinta.
Haɗa kai, mu ba hukumominmu goyon baya, mu samu zaman lafiya. Saboda shi har yanzu mu ma mun saya kan shi, muna roƙon jama'a dukkan Ghana. Shi gwamnati ya fi mu so gari ya yi, bai kwana, bai zama, bai daidai don gari ya yi daidai. Saboda shi mu duka abin da ya kamata ne mu taimaka da addu'a da ra'ayi da aiki yadda za a yi kasan mu dace, don ba inda za mu.
Wasu mahalarta babban masallacin Juma'a sun tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Usman Muhammad Awal. Alhamdulillah, shekaran ga na samu sallah. Na samu sallah kuma muna addu'a Allah ya bude muna hanya.
Allah ya maimaita mu da kai mu sabon shekara. Allah ya sa kuma sabon shekara mu fi haka. Allah ya ji kai yayen mu duka.
Mami, ajiye mami. Su gaskiya idin ga dai mun gode ma Allah. Allah ya kai mu sabon shekara. Allah ya ji kan magabata. Allah ya ma yaran mu albarka. Allah ya sa sabon shekara mu fi haka. Ina gaishe kowa, ina gaishe iyayena duka. Ina gaishe Hajiya Hafsa, Hajiya Sadiya, su duka ina gaishe su.
Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.